Abin da yasa na fi mai da hankali na kan soyayya, saboda gaskiya ita soyayya tana da daɗi gaskiya. Ko me yi gaskiya zai ji yana jin daɗi. Kana yi ma gashi dai ka san aiki kuke, amma kuma gaskiya kana jin daɗi. Kuna tare da Shu'aibu, wanda aka fi sani da Shu'aibu Ɗan Saurayi. Ina social media, ina kuma business na kawai dai na mafi ƙarfi a social media ɗin, influencer, TikTok, Facebook, Instagram da kuma YouTube. Gaskiya ni abun da na fi abubuwan content na soyayya ne gaskiya. Abun da na fi irin bidiyo na love stories haka, sai kuma ɗan skit haka, amma dai na fi yin bidiyon soyayya gaskiya. Eh, gaskiya abun da ya ja hankali na, akwai an yi wani lokaci, lokacin wasu na ga in primary, secondary school, lokacin muna tare da abokaina, so sai ya zama na cewa lokacin ana ɗan yayin Facebook gaskiya. So sai ya zama na cewa an ce irin a cikin abokai aka irin wani abokina na ce masa Saifullahi ya disgrace ina kamar kai da sai kai sati ɗaya liking biyu ne. So a lokacin sai da ya faɗi maganan nan, sai na duba na kuma shiga media ɗina, sai na ga ga wani sati 2 ma amma liking biyu ne da ni a hotona. So gaskiya ya faɗa, amma kuma wanjo dai gaskiya na ji zafi. Shine dalilin da yasa na ce to bari na fara. Lokacin na fara ɗan dagewa da wata waya ne ma, ba wata waya ba ne, amma nake ƙoƙari wajen editing sai in ga na samu hoto mai kyau. So a haka daga hoton kuma sai nake ɗan gwada bidiyo haka, ɗan using sound. Daga nan kuma har na ɗan samu daman ma da zan, tunda mata gaskiya ba su cika bi mutum ba in ba sa bidiyo da mutum sosai gaskiya yawanci in ba sun ga ka ɗan fara zama wani ba haka, ko kuma ana ɗan kallon ka. To shine, to lokacin sai na samu na fara. Gaskiya ya kai kamar shekara 4 za mu ce ko 3, shekara 4 zuwa 3 gaskiya shine. Ƙalubale ba ai muna cikin su gaskiya yawanci sosai, musamman ma wajen ɗaukan aiki. Sannan kuma wata za ku yi aiki da ita sai kun gama lami lafiya, ita ta nuna maka zo ku yi aiki kaza kaza, kana ta sa mata lokaci kana matsa, amma za ku zo ku yi aiki. To sai daga baya kawai sai kun gama aikin nan, ka yi editing, ka shirya za ka ɗaura, sai ta kira ka dan Allah ka ɗaura aikin nan ko kuma kaza, ko kuma kana ɗaurawa ma zai tafi irin wucin awa ɗaya ka ga mutane 20,000 ko 30 ko 10 sun kalla, kawai sai a ce maka ai yayana ya gani ko wani. To already irin wa'annan ƙalubalen. Sannan kuma akwai na gurin ɗaukan bidiyo, za ku je guri haka za ku ɗau bidiyo ana kyaran ku aka da sauransu. Alhamdulillah gaskiya na samu nasarori sosai wanda bara ma su misaltu ba. Na san mutane da dama waɗanda da ban san su ba kuma bana tunanin zan san su. Sannan kuma na samu wasu damammaki wanda bana ma tunanin zan same su, amma kuma yanzu na same su ta yadda in wani ya biyo ta wata hanyar ma ba zai samu kamar da wannan fuskar ba. Gaskiya akwai wani bidiyo na wanda na yi, wanda ni kaina wannan bidiyon ya burge ni. So irin na relationship ne aka rabu. So wannan kuma rabuwa abin da ya kawo shi, budurwa ce mun daɗe muna soyayya, ita tana gaya min kalamai masu daɗi, ni ma ina gaya mata, sannan muna jin daɗin soyayyar mu. Tsakar soyayya ta kira ni take gaya min cewa ita fa gaskiya relationship ɗinmu is over. Na ce is over, me kuma ya faru, me na yi? Sai take nuna mun ba komai, ita kawai mu rabu. So ashe a lokacin ta samu wani ne irin wanda ake ce ma late comer, irin wanda suke zuwa daga bayan nan sai su ce sati ɗaya ko sati, so irin wannan ta samu, sai sa ta mun wannan kiran wajen kuma ta nuna mun kawai ita ba komai, amma kuma kawai our relationship is over. Abin da yasa na fi mai da hankali na kan soyayya, saboda gaskiya ita soyayya tana da daɗi gaskiya. Ko me yi gaskiya zai ji yana jin daɗi. Kana yi ma gashi dai ka san aiki kuke, amma kuma gaskiya kana jin daɗi. Don mafi yawanci ma wanda za a fara aiki da su ko matan da ake aiki da su, za ga wani lokacin sun kamu ko da irin dai wa'innan abubuwan da kuma gashi dai bidiyo ake yi. 'Yan mata na yanda suke ji gaskiya, duk da dai bani da wasu 'yan mata da yawa to amma so bara wani abu suke ji ba sosai, saboda ina ba su lokacinsu, ina kuma ba su kulawa yanda ya kamata, sai hakan ya jawo cewa ba sa jin kishi sosai kamar yacce Kuke tunanin za su iya ci? Gaskiya zuwa yanzu ina ga na samar da videos, ina ga ko sun kai ko 2,000 ko 3 haka. Maybe 2,000 ko 3. Murja Ibrahim Kunya, G Fresh da sauransu, gaskiya duka muna tare. Duka muna tare gaskiya, abokan aiki. Ka san mu 'yan social media, wani abun muna yin shi ne as a content. Za mu ɗauko shi saboda me? Ya ɗauki hankalin jama'a. Wanda in ya ɗauki hankalin jama'a, lokacin ne za ka samu dama ka yaɗa saƙonka na duk wani abu da kake so ka yi. So yawanci mafi akasarin mu muna amfani da irin wa'annan. Za mu iya haɗa faɗa tsakaninmu, just mun san content ne, amma kuma ko kiran mu aka tambaye mu, za mu ce da gaske ne. Ko da an ce mana mu yi haƙuri, za mu nuna za dai mu duba lamarin haka da sauransu, za kuma mu ci gaba a social media, amma kuma maybe ma a ranar muna tare. So irin wa'annan gaskiya suna faruwa. Eh to, maganar samun kuɗi, eh gaskiya TikTok ba a biyan kuɗi a normal akan posting. In kai posting ba a biyan kuɗi, amma me, in dai har za ka yi posting, za ka samu attracting viewers wanda za su zo. Akwai live da ake live video. To a live video ɗin nan ana samun kuɗi, wanda gifters ɗinka, kamar fans ɗinka, su ne za su yi ma gifting wannan gifting. Sannan kuma Facebook sun fara biya, wanda suna biyan jama'a irin tun daga June ma an sa sun fara biyan wasu, some of us an yi inviting ɗinsu ana biyan su. YouTube ma ana biya automatic, dama already suna biyan mutane. So akwai platforms da zaka iya making kuɗi bayan ka samu stardom ko trending, zaka iya using opportunity ka samu kuɗi a wani ɓangaren. Eh gaskiya harkar social media zan ɗauki ta a matsayin sana'a, saboda guri ne wanda in dai ka mai da hankali, ka san me kake yi, ba shirme ka tsaya yi ba, in Allah ya yarda za ka samu abin da ya kai ka. Domin shi guri ne wanda zaka iya yaɗa manufa mai kyau, zaka iya yaɗa mara kyau. So in ka yaɗa a matsayin business, in kana da wani business ɗin ma zaka iya tallata abunka a ciki, sannan kuma in business ɗin wani ne ma zaka iya tallatawa kuma biyan ka za a yi. Kaga kenan ko da a ce su wannan platform ɗin ba sa biyan ka, to ka samu hanyar making ta nan, zaka iya making kai growing kai wani business ɗin ma. Eh to, kiran da zan yi ga mutanenmu shine mu mai da hankali akan abun da muke da idea akai. Duk wani abun da kaga kana da idea akai, shi ka mai da hankali akai. Kanikanci ne, walda ne, a ɗinki ne, duk wani abun da kaga kana da idea akai, sai ka mai da hankali akan shi. In Allah ya taimaka sai ka dace. Saƙon da zan ba musu yana gaskiya, ina ganin liking da kuma comment, wasu na cewa ina jin daɗin bidiyoyinka, ina kaza, ina kaza, ina kaza, ya za a yi mu haɗu da sauransu. So ni mutum ne na kowa wanda za ka iya gani na a Frima ko a kan Zoo Road ko kuma ina ma, mutum ne na jama'a. So sai dai miƙa muku saƙon gaisuwa in ce ina gaishe ku, ina kuma jin daɗin comment ɗinku da kuma liking ɗinku da kuke mun. Ai sai da ku.